الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهادم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شدة وتر رمضان، hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 28 ga watan uku shekara 2023, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa ta Barakallahu bayan gidan man Dinawa, a wannan gari na Gusau cikin wannan jiha ta Zamfara, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani, wanda muke fatan Allah ka sa Ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda duk aka ce mi a littafin nan, Allah ka ba mu ikon yi, na bari Allah ka ba mu ikon bari. Abinda aka ambata a ciki na rahama, Allah ka haɗa mu da shi, na azaba kuma muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu da ainihin wato ita azabar. Kafin mu shiga, Alaramma ya karanta, mu tsaya mu tsora daga inda muke. Akwai abubuwa kamar haka. Abu na farko, kamar yadda ne magana a nan wajen, akwai ɗan uwa Malam wato Gwani Lukuman. Malam Gwani Lukuman yana cikin 'yan uwa da shekarar da ta wuce a yake kawo min ziyara da shi da ɗan uwa Malam Ishaq a har masauki, mu ɗauki dogon lokaci muna tattaunawa da shi. To kaga yana cikin ɗaiɗaikun mutanen da Allah ya ƙaddara wani Ramadan ɗin ko da zai sake zagayowa babu shi. Cikin kewayewar da na yi kwanaki, na zo na samu Malam Gwani ba shi da lafiya cikin mawuyacin hali, wanda na je asibiti na duba shi. Daga nan muka fara tunanin cewa ya za a fitar da shi waje. To lokacin da ake tunanin yadda za a fitar da shi waje, har an riga an je Abuja ana tunanin yadda za a yi biza, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara to iya abin da ya ɗibo na rayuwa kenan. Mahaddacin Ƙur'ani ne wanda ya ba al'umma gudunma wajen wato karantar da mutane Alƙur'ani, wanda asali shi ba mutumin Zamfara ba ne, hidimar ƙur'anin ce ta sa ya baro mahaifarsa Zariya ya dawo garin Zamfara. A muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya ji kan Malam Gwani, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Na fara bibiyar ya yake ciki ne akan abin da ya shafi lamarin iyalansa. To sai na samu cewa akwai wasu bayan Allah guda huɗu, wanda duk da haka daga yau shi daga wata ɗin nan zuwa wata ya raba a tsakiya, in Allah da za mu buɗe a ba da dama ta gudunmawa, kuma za mu yi tsarin yadda za a ba da gudunmawar. Muna buƙatar mutane su kawo kuɗi don mu tallafawa iyalan Gwani da kuma wannan majalisi ɗin, don bai kamata a ce karatu ko ake a watsi ba, ba a iya kuma abin da ya samu Gwani Lukman, ina so dukkan ɗaiɗaikun mamaji cewa kowa abin yana iya samun shi. Akwai mutum na farko, akwai ASP Ibrahim Yabo. Abin mamaki, wannan ɗan sanda ne, amma yana daga cikin ɗaiɗaikun mutanen da tun da Malam Gwani Allah ya yi masa rasuwa suke bibiyar lamarin iyalansa wajen ya za su ga sun tallafa musu. Saboda haka wannan ASP Ibrahim Yabo, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da kuma mutuncinsa. Sana akwai wani ɗan uwa Malam Bello Ci Gaba. Sana akwai wani ɗan uwa Alhaji Baffa, shi wannan ina ganin daga Kano ma yake.
Sannan akwai Alhaji Ibrahim ne ina ganin IBB Rilwanu Milo Marafa. Su wa'annan mutanen guda huɗu su ne wa'anda suka jibinci lamarin kula da abin da ya shafi iyalan gidan Gwani Lukman bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rasuwa. Wadda yadda suka damu suka tsare mutuncin wani a sanda suke da dama, su ma muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mutuncinsu a sanda suke da dama da sanda ba su da dama. Allah ya sa mu dukiyarsu albarka, Allah ya buɗe musu hanyar arziki fiye da yadda ma suke neman arziki. Sana abu na biyu, akwai ɗan uwa Alaramma mahaddacin Alƙur'ani, wato a Malam Abdullahi Ghana. Kowa zai ga kwanan nan a wanda ina ganin har Malam Kabiru Gombe ya miƙa ta'aziyya daga Najeriya zuwa Ghana. Akwai lokacin da Alaramma ya shigo nan garin, ma'ana nan ƙasar daga Ghana, ya sauka a Kano. To ya yi ƙoƙarin ya zo Kaduna ya same na inda nake har gida. To tun da ni ba mai zama ba ne, sai labari ya zo masa cewa bana Kaduna. A Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki ran Alaramma Gwani Abdullahi, shi ma mutumin Ghana ne, mahaddacin Ƙur'ani ne. Allah ya ba shi sauti mai daɗi, ya iya karatun Alƙur'ani. Wani lokaci za ka ga mutum kamar ishara ake masa cewa ka furta wasu kalamai kafin ka bar duniya, don alama na cewa za ka bar duniya ya yi kusa. Ya yi wasu nasihohi wanda suke da alaƙa da jan hankali da taka tsantsan da abin da ya shafi lamarin duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa rasuwa cikin Ramadanan nan da muka shigo. An fara da shi, Allah bai yi za a gama da shi ba. Wadda haka muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta, Allah ka sa iya wahalar kenan ta duniya, Allah ya sa shi daga cikin ma'abuta Alƙur'anin da Alƙur'ani zai ce ta. Sannan magana ta ƙarshe, sai godiya zuwa ga da kuma jinjinawa zuwa ga gwamnanmu wanda yake jiran gado, shine Malam Uba Sani, wanda sanata ne a yanzu. A duk binciken da na yi a Najeriya kakaf, babu wani mutum cikin mutanen da malamai suka goya masa baya a matsayin ɗan takara. Na farko dai, a in ka zagaye jihohi, da wuya ka samu jihar da malaman addini suka dunkule suka haɗu tare da saɓanin ra'ayinsu suka yadda cewa a yi shi a matsayin ɗan takara a din Najeriya kamar Uba Sani. Da wuya ka samu haka gaskiya. So cikin abin da ya yi na karamci, ina ganin bayan an ci zaɓe, kun san Ramadana ya shigo, to shi kaɗai ne ɗan takarar da na ga wanda malaman addini suka goya wa baya, bayan ya ci zaɓe ya zo ya yi buɗe baki da malaman a matsayin girmama su da mutunta su a matsayinsu na malaman addini. Ko ni an gayyace ni, ban samu zuwa ba ne saboda ina garin Zamfara, kuma lallai da ina Kaduna aka shirya da lallai da ne. So wannan abin da ya yi abu ne da ya kamata a ce ai da yawa an goyi bayansa sun ci zaɓen ku, da aka gama ba tsallakewa suka yi ba. Amma shi na tabbatar da cewa bayan zaɓen da kwana ɗaya ko wani abu makamantan haka bai Kaduna, bai wuce kwana 2 ba aka shirya abin kuma ya sake dawowa Kaduna. Wannan abu ne da ya kamata gaskiya a jinjina masa, a girma, a yaba masa akan wannan lamari. Sannan kuma kamar yadda muka aika saƙo, za mu ci gaba da aika saƙo lokaci bayan lokaci. Ta lallai muna buƙatar addu'o'in mutane, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya ɗora shi akan daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya hana shi jin kunya. Hakanan shi ma wanda zai zo ya karɓi wannan jiha da take da cike da ruɗani da matsaloli, jihar Zamfara. Wallahi ku tambayi wanda suke da alaƙa da tsaro. Wani abin kai kana zaune a cikin garin Gusau, capital city, baka san abin da ke faruwa a ƙauye ba. Amma wallahi mutanen ƙauyukan Gusau, rayuwar da suke yanzu a wani gurin har gara rayuwar bayi da ita a lokacin bauta. Ku je ku bincika, wasu abin ba iya faɗa muku ne. A garin Gusau ne, a ƙauyukanta mutum ake masa waya ya ɗauko yadda ya haifa ya kawo, a yi lalata da ita, a gama, a faɗa mai an gama, ya zo ya ɗauko ta ya dawo da ita, saboda tsabar matsaloli da aka samu. Saboda haka ina kira zuwa ga 'yan siyasar Zamfara da duk wani wanda ke cikinta, Ba magana ba ce ta waye yanzu kun goyi baya an kafa gwamnati ko yana tunanin ya samu mukami. A'a, magana ce ta yanzu ana buƙatar a samu kadarkon da ɓannar da ke cikin jihar ma ya tsayar da ɓannar kar ta ci gaba. Abin da ake buƙata kenan a jihar nan. Wannan shine an zo jiha talauci ya zo ya mamaye ta, harkar kasuwanci komai ya tsaya a jihar nan. In ka bincika za ka ga tana daga cikin jihohi mafiya ci baya cikin jihohin da ake da su a ainihin wato Najeriya. In ka tafi bincike za a faɗa maka cewa yanzu labarin da ake cewa akwai furina waɗanda ba 'yan ƙasa ba a cikin dajikan Zamfara sama da mutum 2,000 suna zaune. Ka je ka bincika. Saboda haka haƙƙi ne gare ku ku mutanen Zamfara, ba wai kawai kun zaɓi Dauda ba a matsayin gwamna ku kama hannunku. Wallahi yana buƙatar addu'o'inku, musamman cikin wannan wata da ake ciki. Sannan yana buƙatar gudunmawarku a matsayinku na 'yan jiha dangane da warwarwar wannan ainihin wato matsala da bala'i da jihar nan take ainihin wato ciki. Saboda haka wannan haƙƙi ne gare ku a kan shi, yana neman wannan. Wannan ne zai sa addu'o'inku zai sa duk wani mutum da zai zo ya raɓe shi in ba zai zama alheri gare shi ba ga jihar, Allah zai tunkuɗe masa shi. To daga cikin addu'o'in da ya kamata a ce kuna mai kenan, duk wani mutum da zai zo ya raɓe shi wanda ba zai zama alheri ga jihar nan ba, kada Allah ya kawo shi kusa da shi. Sannan duk wani mutum da zai zama alheri gare shi ga mutanen jihar nan, to ko yana nesa Allah ya kawo masa shi kusa. Wannan shine addu'o'in da ya kamata ku ci gaba da masa. Sannan magana ta ƙarshe, akwai ɗan uwa Malam Umar, ƙanin Hajiya Lubuna. Wancan shekarar da muka yi tun daga shigowar mu har gama, duk wata hidima da ka sani shi yake mana wajen kawo abinci da wasu abubuwa. To na zo shekaran jiya na duba shi yana kwance bai da lafiya, kuma rauni mafi muni. Wai an ce akwai wasu 'yan anti menene? Eh? To wai su ne ranar zaɓe suka zo suka same shi a gaban jama'a suka sassare shi. Inda yana nan da sandar guragu yake taka, ko fitowa baya iya, yana gida. So saboda haka bayan mun gama karatu ranar farko da na ja na yi wasu bayanai, bayan an tashi wani bayan Allah ya bugo min waya ya ce min ɓannar da ta faru a jihar nan akwai waɗanda su ne asalin faruwar ɓannan. Kuma ya ce min kai malam kana maganin cewa abin da yaran nan suka yi ba su kyauta ba. Na ce ina yadda ba su kyauta ba. Ya ce amma na rantse maka da Allah, ya rantse min da Allah. Ya ce su kuma ɗaya ɓangaren da su aka sanar da sun ci zaɓe da ba magana ba ce ta gidajen mutane ko gini. Ya ce akwai waɗanda rayuwarsu sai an rusa sai sun bar gari. Ba haka ba ne? To shi yasa kullum muke cewa dole malaman addini su tashi su yi faɗa da wannan siyasar ta dabanci da ake. Eh, Allah ya sa mu dace. Ka gani? A mu je alarama ja karatu mu je wa idan nadaitum ila salati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Allah ta'ala yana bayani akan kafirai cewa idan nadaitum ila salati, idan kuka kira sallah, ittakhadhuha, ita kanta sallah suka riƙe ta huzwan, abun yi wa izgili, wa la'iban, da kuma wasa. Sai ya ce dalika bi annahum qaumun la yaqilun. Wannan ya faru ne saboda mutane ne da ba su da hankali. Alwawu ɗin nan harfu atfin ne akan jumlar da ta gabata a baya. Iza ɗin nan zarfun ne li zamanil mustaqbal mutadamminun ma'ana sharti mabniyun wato fi mahallin nasbin wa huwa mudafun. Nadaitum fi'ilun madin ne mabniyin ala dammi ko ala sukuni littisalihi bitta'il mutaharrika. والتاء المتحركة ضمير بارز متصل بفعل مبني على الضم في محل رفع فاعل، والميم علامة الجمع للمطلق، ذاك مبني على السكون.
Ila harfu jarrin ne, as-salati ismu majrurun bi ila wa alamatu jarrihi al-kasra adh-dhahira ala akhirih. Da haka jumla ta wa idza na wato na daitum, tunda idza fi mahallin nasbin ne wa huwa mudafun, sai zamanto jumla fi'iliya nadaitum ila salati fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Sannan sai ittakaduha, ittakhadhu fi'lun madin ne mabniyun ala dhamm liittisalihi bi wawil jama'a, wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Hudin shine fi mahalli nasb maf'ulin bihi al-awwal, huzwan shine maf'ulin bihi sani. Tunda ajiya mun yi magana mun ce fi'ilin ittakhadha yana ta'addanci ga maf'ulin bihi guda biyu, sai ya zamanto alwawu harfu atfin ne, la'iban shine ma'atufun alaihi. Da haka jumla ta ittakhazuha la mahalla laha jawabu shart ghayr jazim, domin iza kayan aiki ne na sharaɗin da ba jazma yake yi ba. To a jiya mun fara magana mun ce kiran sallah a lugar Larabci shine al'ilanu. A wajen malaman shari'a shine bautawa Allah da wani ambato wanda yake keɓantacce bayan lokaci ya shiga, don a sanar da mutane cewa lokacin sallah ɗin ya yi. Wannan shi ake ce masa al'azan. Mun ce hukuncin kiran sallah a musulunci shine fardu kifaya. Ta yana da akwai wani mutum da za ka so ka ci gaba da zama da shi a duniya san ci gaba da yin sallah. Sai ya ce masu fa'ida hadaratis salatu, amma idan lokacin sallah i falyu'addil lakum ahadukum wal ya'ummukum akbarukum, ɗayan ku ya kira sallah, sannan a samu wanda ya hanyar karatu ko shekaru. San Anas dan Maliku wanda ya zo cikin Bukhari na 610 cewa ya manzan Allah kana iza gaza bina qauman, idan manzan Allah zai je yaƙi wasu mutane, lam yakun yagzu bina hatta yusbiha wa yanzura, bai ɗaukar mu ya je yaƙi wasu mutane har sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya jira asuba ta yi. Fa idza sami'a adanan, idan ya zo gari ya ji an fara kiran sallah a garin, kaffa anhu, sai yaƙi, ba za a kai wa mutanen garin farmaki ba. Wa lam yasma adanan agara alaihim, in ba a jin kiran sallah to da addinin musulunci. Wannan kenan. To kiran sallah yana da falala a musulunci ko bai da shi? Yana da shi. Hadisin Anas ɗan Maliku, hadisi na 608, hadisin Abdurrahman Abdullahi bin Abi Abdurrahman bin Abi Sa'sa'at al-Ansari al-Mazini, daga babansa cewa Abu Sa'id al-Khudri ya bashi labari, yace masa qala lahu inni araka tuhibbul ganama wal badiya, yace naga kai mutum ne da kake son alaka da dabbobi kuma kana son alaka da ƙauye. Sai ce fa'ida kunta fi ganamika, in kana cikin dabbobinka, au badiyatika, ko kana ƙauyenka. Wani wai Bahaushe ya ce wai garin daɗi na nesa. Da muka bar garin Madina muka tashi muka tafi garin, muka je Badar, mu dawo. A Badar ɗin nan za ka ga cewa a hanya fa ƙauyuka ba irin namu ba, ƙauyuka irin na Saudiya, gida ko gari 20 ne, wallahi za ka ga an musu lafiyayyen titi, an yi asibiti, gwamnati ta musu makarantu na boko da islamiyya, sannan an kawo fire service da police an ajiye garin. Tunda mutanen ƙauye ne, ta gwamnati lallaba su take. Idan harkar su kiwo ne ko noma, da safe suke yi, gwamnati ba ta sa karatu da safe, sai ta bari kowa sai ya ji ya gama harkar su ya dawo, sai bayan la'asar za a sa karatu. Lokacin malamai kayan ma ba su da lokaci da rana gaba ɗaya, sai da daddare ko dan dai kas a matsa musu su ce sun fasa karatu. Tunda ɗan ƙauyen Balarabe yana da wuyar sha'ani. Akwai wani yake ba mu labari cewa akwai wanda suke tsallakawa da mota idan sun zo, to ana samun cin karo. Sai aka ce musu to in sun zo su dinga dubawa can da nan kafin mutum ya tsallaka mota. Wani sai ya je su irin abin kallon kallon da na hangen nesa, da ya zo zai tsallaka titi da mota, sai ya ɗauko abin, sai ya duba daga nesa ya ga mota na zuwa, Ya duba nan, ya ga mota ba ta zuwa, sai ya sake ɗauko abin kallon kallon sai ya ajiye, sai ya janyo abin mota sai ya rufe. Kaga kafin yanzu ya rufe ya sake tuɓo mota, wata mota ta tauko ba da tauba. To haka aka yi, kawai ya ɗauko mota ya dun faro da gudu. Sai ce to ai shi an ce mai in ya zo zai tsallaka titi ya duba, kuma shi sai da ya sa abin kallon kallo tukunne ya duba, ya ga ba wanda yake zuwa, sannan ya tsallaka titi. To kaga haka suke. To dan kada kuma sai kaga ana ba su ruwa kyauta, ruwan sha. Ruwan sha ba wai irin wannan na famfo ba, eh, ruwa irin wannan na roba. Za ka ga akwai guraren da ake kusa da kowane ƙauye, kawai duk wanda ke buƙatar ruwa zuwa zai je ɗauko. To shi yasa irin waɗannan mutane in kana ma bayani gwamnati na cuta, wani ma to ta ina ma za ka fara? Dan shi maganan cutar da kake bai ma gane me kake cewa wai ana cuta. Saboda an riga an yi tsarin da abincin da mutum zai ci ba matsala ba ne, gidan da yake zaune da titin da zai bi ba shi da kowace irin matsala kowane irin dare. To irin wannan amincin muke roƙon Allah, Allah ya kawo mana a ƙasar nan. Wannan shi muke roƙo, Allah ya kawo mana wannan amincin a nan ainihin wato ƙasa. To shine manzon Allah yake cewa wato na ga kana son, yake ce masu na kana son zama a ƙauye, sannan kana son, sai ce a idan haka ne, a fa'ida kun tafi ganamika aw badiyatika fa azanta bis salati, idan ka yi kiran sallah, sai ce farfa sautaka bin nida, to ka ɗaga murya ka sanda za ka yi kiran sallah ɗin. Fa innahu la yasma'u mada sautil mu'adhdhin, ba yadda za a yi ya kai tsawon sautin mai kiran sallah iji jinnun wala insun wala shay'un, aljani ko mutum ko wani abu, illa shahida lahu yawmal qiyama, fa sai ya masa shaida gobe alqiyama. Da haka yanzu idan ladan ya miƙe zai kwaɗa kiran sallah, gwargwadon iya inda ƙarar lasifikan nan yake kaiwa da aljani da ɗan adam da sauran abubuwa, gwargwadon shaidar da za su yi masa gobe a gaban Allah alƙiyama kenan. Wannan kenan. Sannan hadisi ya ƙara tabbata cikin Sunan Abi Dawuda, babu ma yuhibbu alal mu'adhdhin min ta'ahudul waqti, hadisi na 517, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-imamu daminu wal mu'adhdhinu mu'tamanu. Sai ce Allahumma arshidil a'immata waghfir lil mu'adhdhinina. Da ya tashi sai ce Allah ka shiryar da limamai, amma su masu kiran sallah Allah ya musu gafara. Haka manzon Allah ya ce, ya ce Allah ya shiryar da limamai, amma masu kiran sallah kan Allah ya musu wa Allah ya musu gafara. Wannan kenan. Sannan hadisi ya sake zuwa cikin al-imam sunan na al-imam Abu Dawuda, manzon Allah yake faɗa babul adhan fi safari, hadisi na 1203, hadisin Uqbata bin Amir ya ce na ji manzon Allah yana cewa ya ajibu rabbukum, Ubangiji subhanahu wata'ala yana mamakin min ra'i ganamin fi ra'asi shadiyatin bi jabalin, ga makiyayin da zai hau koda saman dutse ne yana kiwon dabbobinsa, yu'adhdhinu bis salati wa yusalli, a daji lokacin sallah ya miƙe shi kaɗai ya kira sallah, ya miƙe sallah. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla unzuru ila abdi hadha yu'adhdhinu. Allah sai ya ce wa mala'iku ku kalli wannan bawan nawa yana kiran sallah. Wa yuqimu as-salata yakhafu minni, yana iya tsayar da sallah saboda jin tsoro na ni kadai. Qad ghafartu li abdi wa adkhaltuhu aljanna, na gafarta wa bawa na kuma zan shigar da shi aljanna. To menene sharadi na mutum ya zo ya kira sallah na inganci? Sharadi na farko shine an yakuna mu'azzinu musliman, mai kiran sallah ya zama musulmi. Idan an ɗauko kafiri an sa bai yi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu an yakuna zakara, ya zama namiji, ba a sa mace kiran sallah. Na uku an yakuna aqilan, ya zamanto mai hankali, bai kamata a sa mahaukaci kiran sallah ba. Sannan na huɗu an ya kuna mumayyizan, ya zamanto yana iya tamyizi, bambanta abubuwa. Sannan na biyar an ya kuna naɗikan, ya zama yana da furici, yana da murya da in yana iya furta abu daidai. Sannan na shida an ya kuna al'adanu ba'da dukhulil waqti, kiran sallah ya zamanto ana yin shi ne sai in lokaci ya shiga, illa fil fajri, sai a sallah guda ɗaya, asuba ce kaɗai ya halatta a kira ta kafin lokacin sallah yayi. Amma da azahar Da la'asar da magariba da isha'i duk bai kamata ladan ya kira sallah ba sai in lokacin sallah ya shiga, sannan ake kiran wa ake kiran sallah. Sannan an ya kuna min wahidin, ya zamanto mutum ɗaya ne zai kiran sallah. Kada wannan ya fara ya ce to bari in yi rabi, in na yi rabi to kai sai ka ƙara sawa rabi. A'a, ba a yin haka, mutum ɗaya ake buƙatar yi. Sannan an ya kuna ala tartib, ya kasance jeran tashi za a yi kamar yadda hadisi ya jeranto shi. Kar ka zo kiran sallan yadda ka ga dama haka za ka yi, kai taqdimi kai ta'khiri yadda ka ga dama. Sannan a samu almuwalat, sannan a jeranta kiran ainihin wato sallah din. Wayannan su ne sharuɗan inganci na wanda zai zo ya kira sallah. Akwai kuma abin da malamai suke ce masa sunanul azan, shine kasancewar mai kiran sallah idan son samu ne ya zama yana da daɗin sauti. Shi yasa ko ga ai Bilal, kowa ya shaida cewa Bilal yana da daɗin sautin kiran sallah ko? Wannan kenan. Sannan ya zamanto mai kiran sallah yana mura'ati da lokaci. Kun san mu akwai lokutan da ba ma kiyayewa. In ƙarfe 1 aka saba sallah, to duk yadda lokaci zai canza, ƙarfe nawa za a yi? 1. Lokaci kuma yana sanda. Yanzu kamar irin Sakkwato, za ku ga cewa ana tsananin zafi wani lokaci. To za ku ga idan ana tsananin zafi, akwai lokacin da yana buƙatan a yi ibradin sallah, a ɗan jinkirta ta ta azhar ko. To kusan wanda na ga yana ƙoƙarin ɗabbaka wannan sunna a Sakkwato shine Malam Bello Yabo. Dan wani lokacin ana zafi yakan da sallah azhar ta kai har kusan ƙarfe 3 ko kuwa? Eh, kaga inda za ka yi la'akari da lokaci, ka ce akwai zafin rana, bari ka jinkirta azhar zuwa ƙarfe 2:30 ko zuwa ƙarfe 3. To wani zai ce to wannan ai ta ma wuce nuna. Yan dariƙa suna yin sallah ƙarfe 2, kai ka zo ka kawo ta ƙarfe nawa? Ƙarfe ainihin wato 3. To ba abin da zai sa a kiyaye wannan sai sanin lokaci. Kuma yanzu idan mutum bai san lokaci ba, yanzu cikin Ramadanan nan da Allah zai sa mutane su yi sahur, su daina sahur lokacin da bai kamata, ko ba zai sa su ba? Akwai ladanin fa da ya zo sai da ya gama kiran sallah sai ya gane cewa rana ba ta faɗi ba, sai ya dawo ya ce astaghfirullahi jama'a, wanda ya ci abinci ya kuskura bakin shi, magariba ba ta yi ba. An samu matsala ko ba samu ba? To da aka ga lokacin wani lokaci yakan hau yana sauka. To dole ana buƙatar mu'azzin ya zamanto yana la'akari da lokaci. Sannan ya zamanto sanda mutum zai yi kiran sallah mutatahhiran min alhadathain, yana da tsarki daga tsarki na hadasi da khabasi. Sannan in za a yi kiran sallah a yi shi a tsaye, ba a zaune ba. Kamar da na ce muku, na ga wani ladani cikin Ramadanan nan azumi ya bugai, wala a kwance ke kiran sallah. To kaga ai sai a hankali yayi. Sannan an ya kuna alal ulu, a ya kasance a samu wani guri mai dan tudu a hau. Wannan yana babi ne na sunanul azan. Sannan abu na shida, rafi'an wujhahu ja'ilin usba'ai fi uznaihi. Mutum yana ainihin wato abin da ya shafi sanya kunnayensa lokacin yana wato a kewayawa da fuskar saka sanda zai faɗi kalmar shahada, yana sa kunnayensa a cikin hannu. Sannan na bakwai, fuskantar alƙibla sanda za a kira sallah. Sannan mutum ya jujjuya dama ko hagu. Sannan an ya kuna fi awwalil waqti, ya kasance a farkon lokaci ita kiran sallah za a dinga yin shi. Sannan wanda zai kira sallah ana buƙatar ya zamanto shi kanshi yana da amana. Dan bai da amana wajen kiran sallah ma ana iya samun matsala, ya zo ya sa mutane sanda bai kamata su yi sallah ba su yi sallah ainihin wato a lokacin. To wannan yana daga ciki. To Allah da ya gama sai ce zalika bi annahum qaumun la yaqiluna. Wannan ya faru saboda mutane ne da ba su da hankali. Kun san akwai mahaukaci na bugu ko? Eh, to da sanda da ake cewa na bai da hankali, to shi akwai wanda in ba ganin yi ba ya shiga bola yana tsince tsince ko ya ɗauko abin duka yana dukan mutane, wallahi bai gane cewa wanda wane ba shi da ainihin wato hankali. Wannan kenan. Da haka za mu ga zaɗin ismul ishara ne.
Mabniun ala sukuni. Allamu sun ce lamun ne lil bu'ud wal khafu khaful kitab. Wannan ismul ishara din fi mahalli raf'in mubtada ne. Alba'u harfu jarri. Anna harfu nasbin ne wa tawkidin wa masdarin. Hum shine fi mahalli raf'in ismu anna. Qaumun shine khabaru anna. Sannan qaumun a nan gurin na kira ne. To tunda qaumun na kira ne, zai zamanto wa huwa man'ut ne. La ya'qiluna, la din harfu nafyun ne mabni na ala sukun. Ya'qiluna fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun nun li'annahu min al-af'al al-khamsa, wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Wannan jimla ta la ya'qiluna shine fi mahalli raf'in na'at, domin akwai ka'ida ta malaman larabci da suke ta aljumalu ba'da nakirati sifatun wa ba'da al-ma'arifi ahwalu. Duk lokacin da kaga jimla bayan suna na kira, to sifa ce. In kaga jimla bayan suna ma'arifa, to hal ne. Da haka tunda qaumun na kira ne, to kuma jimla ta la yaqiluna ta biyo baya, to sifa ce. Inda Allah ya ce zalika bi annahumul qaumu, sai aka kawo alqaumu da alif da lam. To yanzu tunda ma'arifa ne, jimlar da za ta biyo la yaqiluna sai ta zamanto hal ne, ana faɗa maka halin su ne. Amma yanzu ana faɗa maka sifar mutanen ne. Da haka sai ya zamanto wal masdaril mu'awwal annahum fi mahalli jarrin bil ba, wato yana da ta'alluqi da mahallin jarra na ba. Da haka shi kuma in ya zamanto aljaru wal majrur, sai zamanto shine fi mahalli raf'in khabar na fi mahalli raf'in khabar na ainihin wato zalika. Zalika bi annahum qaumun la ya'qiluna. To sai Allah ya amfani da kalman al'aqalu a nan. Asalin al'aqalu, kamar yadda kuka san tirken dabba, idan an ɗaure ta, shi ke hana dabbar guduwa. Sannan shi ke sa idan an ɗaure ta da yawa ka fahimci za ka ta matsala, ka sassauta mata ɗaure. In kuma ta yi sako-sako za ta gudu, ka ɗaure ta da kyau kar ta gudu. To yadda ka ga haka, haka hankalin ɗan adam ya kamata a ci ya hana shi shiga ababen da bai kamata ba. Shi yasa za mu ga Ƙur'ani da ya tashi ya istikdamin kalman al'aqlu a gurare kamar haka. Na farko, wani lokaci Allah yakan amfani da jam'i na al'albabu, shine al-lubbu, hankali. Zai ce walakum fil qisas hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaquna. Al-albabu jam'i ne na al-lubbu. Wani gurin Allah zai amfani da kalman al-hijru, hal fi dhalika qasamul ladhi Hijr. Wani gurin Allah zai amfani da kalman annuha, kulu wa ra'aw an'amakum inna fi dhalika laayatin liulil nuha. Wani gurin Allah zai amfani da kalman alhilmu, wanda jam'insa shine ahlam. Allah zai ce am ta'muruhum ahlamuhum bi hada am hum qaumun tagun. Wani wajen Allah ya istikhdamin kalman alqalbu, ba zuciya ba, da ma'anan alaqlu. Zai ce inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqasama wa huwa shahid. Wani gurin da haka za mu ga akan sa ne Allah ya ce afalam yasiru fil ardi fatakunu lahum qulubun yaqiluna biha. Wani wajen kuma Allah sai istikdamin kalman al'aqalu. To a ta'abiri na Qur'ani da Hausa ne, idan muka zo fassarawa za mu ce al-lubbu hankali, alhijiru hankali, al'annuha hankali, ahlam hankali, alqalbu hankali, al'aqalu hankali. Amma wallahi a larabci, tun da kaga in istikdamin kalmomi mabambanta, in ka bincika za ka kowace kalma da dalilin da yasa aka yi amfani da ita a nan gurin, ba amfani da ita a nan gurin ba. A larabci, larabci yana da wannan yalwa ƙwaran gasken gaske, yana da wannan ainihin wato yalwa. To da za mu ga cewa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa wajen tabbatar da irin wannan sifar cewa ba su da hankali. Ya ce la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i, sai ya ce ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum, sai ya ce dalika bi annahum qaumun, mutane ne da ba su da hankali, wanda ana maganan Yahudawa ne. Amma yanzu in ka gansu, ai suna daga cikin mutanen da suke ganin su ne mafiya hankali da sanin ya kamata a duniya. Su suke sa mutane sunaye na ta'addanci. In suka ce kai terrorism ne a duniya, kuma wai dole duniya ta yadda Ai na sha magana a wasu gurare, na ce wanda a tarihin shi ya taɓa kama annabin Allah ya kashe, inda ya kashe mutane da ma'anan shine ta'addanci, na rantse da Allah babu ɗan ta'adda a duniya irin wanda ya kama annabin Allah ya kashe. Amma wanda yake a tarihin sun kashe annabawan Allah, su ne kuma suke makalawa mutane suna 'yan ta'adda a duniya. Kuma wani kaga har alfahari yake yi cewa wai wa'annan sun zo sun ba da shaida cewa shi ba ɗan ta'adda ba ne. Eh, Allah ya kiyaye. To da haka za mu ga Allah yana cewa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadu, ko da ainihin wato ba su da hankali. To da haka zaka ga arni duk da yanzu ba sa son wannan sunan. Eh, to ba ma wannan ba, hatta kalman kafare yanzu sun fara maganan cewa ba sa me, ba sa so. Kuma an samu wasu jahilai, kuma wasu ma fa da rigan malanta fa, suna cewa wai bai kamata a dinga ce musu kafirai ba, a ya kamata a dinga ce musu Ahlul kitabi ne. To wa'annan mutanen yanzu ilimin su ya kera na Allah yanzu, domin ayoyi a Qur'ani Allah ne ya nasanta qarare ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn maryam, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Za mu kai kan ayoyin. To sai dai in kuma watsi da Qur'anin za a daina karanta, shikenan. Yanzu akwai faston da muka zo yin debate da shi, a addinin shi ne, a littafin shi aka ruwaito, aka rubuta, aka ce ga wani annabin Allah ya taɓa yin zina, Annabi Ibrahim. Kai ka san kadiyar ya kawo ta, amma tun da littafin shi ne yake ganin shi ya bauta ma Allah da wannan, a ba da labari a ce ga annabin Allah ya taɓa yin zina, zan hana shi in ce kar ya faɗa? Eh, ai ba zan hana shi ba, a littafin shi ne haka aka rubuta, kuma shi ya yi imani da abu. To mu ma tun da a littafin mu ne aka faɗa, kuma ko yanzu a gaba za mu ci gaba da wa'iza ja'ukum qalu amanna wa qad dakalu bil kufri wa hum qad kharaju bi, ko kuwa kuma mun karanta a baya min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara. To sai ka zo ka ce to ya za'i da wayannan ayoyi? Allah ya istikhdamin kalma sama da 300 da wani abu a cikin Qur'ani, alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim. Sai ka zo ka ce a ai bai kamata a fassara kafirai ba. Allah ya kira su Ahlul kitabi kuma ya ce masa kafirai. Ko shikenan, inda ya ce Ahlul kitabi in mun zo sai mu ce gashi nan kamar da za a gani, wal ya Ahlul kitabi, sai mu faɗa. Inda ya ce kafirai ne sai mu faɗa kafirai ne. Kuma yanzu abun mamaki zaka ga Facebook fa, in kai amfani da wannan kalma, in dai gajeren bidiyo ne ka yanke shi, wallahi suna ɗaukar mataki a kanta, wai dole sai an daina ce masa kafirai. To kaga me ake so? Dole sai mun yi watsi da Qur'ani, an ƙaryata Allah, dan Allah da ya faɗa haka a Qur'ani bai san abin da ya kamata ba. Kuma masu wannan tuhumar Allah suke da Allah zai kawo rashin zaman lafiya da ta da hargitsi. Shi yasa ya saukar da Alƙur'ani ana ta kira ana cewa kafirai. Wallahi duk wanda Allah ya tabbatar da kafircinsa sai mun tabbatar, ko ka karɓa ko ka karɓa babu ruwanmu. Mu abin da ke Qur'anin shi za mu karanta. In kuma ko wanda zai ma Allah gyara, shi ya san ya kamata, Allah bai sani ba, to shikenan sai ma Allah gyara. To shi yasa ga Allah yana ta maimaita yana cewa ba su da hankali. Wa masalul ladina kafaru ka masalul ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'an summun bukumun umyun wa hum la yaqilun. Ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. ما في yawancin su ba su da hankali. Inna sharrad dawab inda Allah as-summul bukum alladhina la ya'qilun wa minhum man yastami'una ilayka afa anta tusmi'u as-summa walau kanu la ya'qiluna وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إنهم إلا كالأنعام بل هم أدل سبيلا. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
To da haka wani abu in Allah ya kawo sai ya ce akwai abun lura, amma fa ba ga kowa ba, ga mutane masu hankali akwai abin da ya kamata a lura. Wa tasrifin riyahi was sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ardi la ayatin liqaumin ya'qiluna. Akwai abin lura ga mutanen da suke suna da ainihin wato hankali, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa hatta wajen halittar dan adam Allah sai ya ce wa man nu'ammiru nunakkisu fil khalqi. Duk wanda muka rayar da shi rayuwar ta tsawo sai mun nakasa cikin halitta. Shi yasa Allah ya ce afala taqiluna, me yasa mutane ba sa hankalta ne? To dukkan wanda ba shi da alaka da addini, tunda kaji Allah ya ce ba su da hankali, to bugu ne kawai ba sa yi da shiga bola. Hankali kan babu, ko kuwa babu. Shi yasa zaka ga mutum ya ci ya sha ya yi duk abin da zai yi. Yanzu ku duba ku gani mana World Cup da aka yi a wannan ƙasar bana, Qatar, ba ku ga matakin da ƙasar ta ɗauka ba? Na yanzu shekaran jiyan nan kafin Ramadan ɗin nan, wani abu yake bani labari abin da ke faruwa a Ingila na maganan namiji ya nemi namiji, mace ta nemi mace. Yanzu 'yan luwaɗi sun fara samun damar da a ofisoshi maganan wai su ɓoye sintus alamar su cewa waɗannan a bata mata so ba, suna da cikakken yanci, kuma kai saka zauna kai maganarsu ba, kai tseguminsu suna ji a ina mataki za su ɗauka a kanka, maganin ka za su. To yanzu wannan fa abin ake so a shigo mana da shi ƙasan nan fa. Sai kawai kaga wani matsiyaci ya miƙe da fayil a majalisa, wai ya zo kawo menene ƙuduri ko? Wai ƙudurin da ya zo kawowa da kare ƙudurin yana so majalisa ta tabbatar, wai yana so a ba da dama namiji ya auruwa namiji. Ku da kuke cewa kada malamai su ja baki su shiru, ayoyin da za mu karanta nan gaba za ka ga Allah yana cewa laula yanhahumur rabbaniyuna. Dan me in matsala na faruwa malamai ba za su tashi su hana ba? To so kake mu ja baki mai shiru, sai an zo an zaɓi 'yan iska mutanen banza sun tafi majalisa, kana nan zaune sai kawai wani ya kawo bil, tunda 'yan iska kuka je kuka tura, sai su goya mai baya, sai a ce an sa shi a matsayin doka a ƙasar. Kuma da an yi shi a matsayin doka ƙasashen duniya zuwa za su dafa musu baya. Kana zaune a gidan da kake in na haya ne, sai ga wani ya zo yana goggoge, shi ma ya kama ɗaya ɓangare. Me ya faru? Sai a ce maka ai zai yi aure ne, za a kawo amarya. Kana jiran ka gama ta kawai sai ga wani ƙato ne ida ko ƙato yana makotaka da kai. Matar da ka auro mace mata ce, shi ma ya kawo ƙato, sai a ce mata ce, kuma sai a ce ai doka ce ta bashi dama. Kana da ikon ko ka ga wata ta zo kusa da ka ita ma ta kama ɗaki. Me ya faru? Sai a ce maka amarya za a kawo. Kana jiran ka sai ka ga mace ce ta je ta ɗauko mace ta bakin ƙala rawi ya ce sakaina na dukan sakaina. Haka ba ake so fa a yi fa. To haka wasu ke cewa wai a ja baki a yi suru, sai ɓanna ta riga ta faru, sannan Allah ya tattara mu kaf gaba ɗaya ya tsine mu kowa albarka. Tunda abin da zai faru kenan. To wannan shine abin da ke faruwa, ba su da hankali. Saboda haka sai ka ga mutum ya ci, ya sha, ya hau mota mai kyau, ya hau gida mai kyau, titi mai kyau, kamfanin nuka an yi, amma wallahi duk abin da zai kwantar masa da hankali babu. Daga ƙarshe sai ka gan shi ya fito waje yana yawo tsirara da sunan yanci. Yanzu can kwanakin baya ba akwai wanda miliyoyin kuɗi na dala fa ya je ya biya yana so a mai da shi kare ba. Eh, kare. Kowa ya san wannan. Miliyoyin kuɗi ya je ya biya. Ko ka ga mutum rayuwa ta masa ɗaurin daimin minci, yana da mata yana da 'ya'ya, sai kuliyarsa magensa kawai sai ya kwaye gari sai ya cika bindiga sa da harsashi, sai ya kalli mata sai ya ɗirka mata wuta, ya kalli 'ya'yan ya ɗirka musu wuta, sai ya bar wasiya, sai ci yayi haka ne dan ya hutar da su. To kuma kuɗinsa sai ce ga kuliyarsa nan ya bawa. Dan Allah in ba mara hankali ba waye zai wannan? Eh, to duka ɗabi'unsu na fitsara a fili, kaga mutum yana iya zuwa inda mutane ke wucewa kowa yana kallon shi, ya kwanta da mace amfani da ita. Su waye suke yin wannan? Su suke yi. To me abin koyi a cikin rayuwar waɗannan mutanen? Zalika bi annahum qaumun la yaqiluna. Saboda mutane ne da ba su da hankali, in ji Allah. Ko kana ganin su kaman sun san, a'a, hankali kan babu sai yadda hadi. To shi yasa kake ganin in ka ga Yahudi.
Ko wa'incan mutanen sun ɗauko kuɗinsu daga can sun tsallako sun ce sun kawo muku gudunmawa, to billahi lazi ku yi hankali. A yanzu maganan wa bil walidaini ihsana ai kai kake yin ta a nan. Ka je ka bincika a gida ƙasashen Turai, duk wanda mamarsa ta shekaru ya ja ko baban shi, sai dai ya ɗauke shi ya kai shi gidan tsofaffi. Mai ɗan ƙoƙari shine wanda zai dinga zagaya a sati ɗaya sau ɗaya ya ga baban. Shi bai da lokacin da zai ɓata lokaci akan babansa, ba ta shi yake yi ma. Saboda haka kai ya shigo rayuwarsa, karya abin nan. Saboda haka sai ka ga yadda ka haifa da ta kai wani shekaru, sai a ce baka da iko ka sa ta ko ka hana ta. A gabanka yadda ka haifa tana iya ɗauko namiji ta gitta ta gabanka, kuma a gidanka ta wuce ta shiga ɗakin ta da shi, kuma baka isa kai magana ba. Kana yin magana sai a kira maka polis, a ce ka takura mata, ka shiga harkokinta. Yaro kaman wannan a ƙasashen Turai ɗan ƙarami, duk abin da zai yi baban shi bai sai tsawatar mai ba. In ka mai faɗan da bai gamsu ba, sai daddana namban waya, sai ya kira 'yan sanda. Sai dai ka ga 'yan sanda a ƙofar gidanka, ɗanka ya kira maka polis. Shi yasa can ka gani. To wace irin rayuwa ce wannan? Mu a musulunci sallan nan da muke magana, manzon Allah cewa yi in yaro yana ƙarami ku umarce shi, in ya kai shekara 10 baya yi, me ya ce? A bige shi ya ce. Saboda me? Na sha faɗa na ci abubuwa guda uku malamin sun ce in kaga kana da matsala da abu uku, to ka bincika za ka ga kana da matsala da abu uku ne. Abu na farko, idan kana da matsala a rayuwarka, kaga duk abin da ka tashi za ka yi kana filuwa, ba ka nasara a kan shi, to ka bincika ka ga me alaƙarka da iyayenka. Shi yasa ko matashi ne, ɗaya daga cikin rukunnan lalacewarsa, daga lokacin da ka ga matashi yana iya sa'insa da iyayen shi, yana iya sa su kuka, kullum suna zaune da damuwar shi, na rantse da Allah da wuya rayuwarsa ta albarka. Kuma duk abin da ya ɗauko a rayuwar shi zai siya faɗi. Wannan ina za ka samu wannan maganar Annabi Isa da ya ce wa barran bi walidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Sana abu na biyu, malamai suka ce in kaga kana fama da kuncin zuciya kullum, to ka binciki me alaƙar ka da Ƙur'ani gurin karanta shi. In dai baka da alaƙa da Ƙur'ani wajen sauraron shi da karanta shi, to ba yadda za a yi Allah ya ƙyale ka babu kunci a zuciyarka. Wannan a ina za a samu? Wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan wa nahshuruhu yawmal qiyamati ama. To haka idan kaga kana musulmi fadawa cikin manya-manyan laifuffuka yana maka sauƙi, suka ce to ka bincika kaga me alaƙa ka da sallah. Ina za a samu wannan? Shine inna salata tanha anil fashai wal munkar. Sallah tana hana alfasha da munkari, tana hanawa. To sai manzon Allah ya ce a sa yara tun suna ƙanana su fara yin sallah. In sun kai shekara 10 ba sa yi, a buge su. Saboda wannan sallar ce za ta zama musu katangar da in suna yi, za ka ga in kana da ɗa, kowane irin saɓo ya faɗa, wallahi in dai yana lizimtar sallah akan lokaci bai bari ba, za ka ga Allah sai ya yaye mai abu. Haka haka tsarin yake. To akwai wani can kwanaki dama yaron shi ya damai, ya rasa yadda zai da ya zaran ya ma yaron abu a can fa. Ka je ka binciki mazauna Turai a yanzu, kai da kake Najeriya kake ƙoƙarin ai Allah ya kawo, bari za ka tafi Turai za ka yi waye, sai ka je rayuwar haraji ma ta can kaɗai ta ishe ka bala'i. Haraji wannan a ƙasashen Turai ne za ka ga da ka sai gida ka mallake shi, gara ka dinga biyan haraji, saboda gara ka dinga biyan haya, saboda harajin da zai yi, harajin da zai biyo ba. Yanzu akwai wayanda nake tattaunawa da su, za ka ga in suka lissafa maka a kuɗin Najeriya a duk wata abin da suke biya, ba wai a shekara ba, duk wata za ka ga wani yana biyan kuɗi ya fi miliyan 1.5 kuɗin haya duk watan duniya. Haka ake. Wanda haka yaron ya matsa mai, sai ya lallabo shi, ya lallabo shi, suka taho Najeriya da shi. Ana sauka airport sai ya ce ma yaron ya abu, sai yaron ya ƙi. Ya kosa mai dama da haushin shi, wallahi ya kwakkwaɗa mai mari. Kawai yaron fa tunda ya saba, police, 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 sai za ka ci ubanka wallahi, wallahi za ka gara mun duro ƙasar gado, wallahi nan ba wanda zai karɓe ka wallahi. To haka ake yi fa. To saboda haka wallahi ba su da hankali, tunda Allah ya ce ba su da hankali.
To ba su da shi. Wanda maganan Allah kuma Allah maɗaukakin sarki ya yi gaskiya. Waɗannan duka dalilai ne. Kaga suna faɗa da aure, suna buɗe wa zina mai ƙofa. Sai ka suna faɗa da auren wuri, amma ba sa faɗa da zinawa da zinar wuri. Duk rigiman nan da suke, in ka hau intanet, tashoshin da suke da alaƙa da batsa, da ka ga akwai tashoshin da suke da alaƙa da ɓanna da ƙananan yara. Amma wannan ba cin mutuncin mata ba ne, aure ne in kai da wuri shine matsala. Don ka gane cewa sun riga sun rantse da Allah, sun ɗaure ɓanna gindi, dole kowa sai ya zama maɓannaci. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a, haka suke. To wannan ayat da muka karanta, malamai sun ce akwai fa'idoji a cikinta. Na farko, bayani akan tasirin sallah idan wato ga maƙiya Allah, su ne kafirai da Yahudu da Nasara. Ta fuskar wannan shine yayin da Allah subhanahu wata'ala ya ambata a ayat da ta gabata wacce muka fassara jiya, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. To Allah sai ya ambata a cikin wannan ayar cewa abin da suke riƙa a matsayin wato na addini wasa da wargi. Bayan da aka ce suna riƙon addini gaba ɗaya da izgidi da wasa, to khassas salata ba'daha, to sai kuma Allah sai ya sake zuwa sai ya ware sallah ita kaɗai, sai ya ce wa idana daitum ila salati takazuha huzwan wa la'iba. Dan me keɓance sallah bayan an faɗa addini gaba ɗaya? Wannan yana nuna maka sallah tana da wani muhimmanci na musamman a cikin addini. To shi yasa ko makotaka kake da kafirai, ɗaya daga cikin alamar da za su bayar cewa na musulmi ne shine su ga da lokacin sallah yayi zaka tashi ka tafi ina. Amma wallahi in ba sa ganin kana zuwa masallaci, wata rana in an zo sai ce to wallahi dai ba mu sani ba me yasa, sai ce su dai tunda suke ba su taba ganin ya tafi sallah ba, kuma sun san dai musulmi yana sallah. Dan wallahi akwai wanda sun samu matsalar da suna makotaka da kafirai, gashi sunayensu na musulmi ne, amma da aka zo ana bincike sai suka ce ba su sani ba. An tambaye su me dalili, sun ce to ba su taba ganin ya tafi sallah ba. Sallah azhar ko kowace sallah yadda suke zama ba sa zuwa ko ina, shi ma bai zuwa ko ina. To kaga wannan yana da matsala. Sannan abu na biyu, wato shar'antuwar kiran sallah, cewa shari'a ce ta shar'anta kiran sallah, saboda wa idana daitum ila salati, saboda annida'u a cikin wannan aya da ma'anansa shine al'azanu, kiran sallah wannan da ake na salloli guda biyar. Sannan abu na uku da ayan nan ta kunsa shine annan nida lis-salati ma'rufun ko amrun ma'rufun, kiran sallah abu ne wanda yake sananne, wanda ya riga ya zama ma'aluman min addini bid-darura. Duk garin da aka ji cewa ana kiran sallah ko unguwa, to alama ne akwai musulmi a gurin, shi zai sa a miƙi ana kiran ainihin wato sallah. Sana abu na huɗu shine idan ya kasance kiran sallah don sallah aka yi shi, an shar'anta shi, to kana ibadatan ya taqarrabu biha munadi, to ibada ce da shi mai kiran sallan ya kamata ya ɗauke ta a matsayin abin da zai nemi kusanci zuwa ga Allah da ita. Domin kiran sallah da mutane suka gani, fal adanu min afdalil a'mal, yana daga cikin mafifita aiki, har sai da ya zamanto Allah subhanahu wata'ala ya keɓance masu kiran sallah da wata khususiya ranar alkiyama. Ai daga cikin hadisan da ba mu karanto ma akwai maganar cewa masu kiran sallah sun fi kowa dogon wuya ranar alkiyama ko? Da haka malamai sun ce dogon wuyan na kwalliya ne, na sifa mai kyau. Kamar yadda za ku ga Balarabe idan zai yabi mutum wajen kyakkyawan wuya sai ya kira shi sai ya ce masa ya gazala, ya ke barewa. Da haka kaka ga wani mawaƙi ya zo ya kwatanta annabi ya ce masa ya gazala, ka ce a'a ya ci mutuncin annabi. A'a, ya rajulun ne almushabbahu bil gazalati indal jamali, ya wani mutum wanda yake da kyawun wuya kamar barewa, abin da ake nufi kenan. Sannan abu na biyar, ta'azimus sala. Wannan aya tana nuna mana girman sallah, haythu yunada laha, ta yadda ake kiran sallah din, ta yadda kowace sallah zaka ga ba a gajiya. A ce to tunda ai an kira da asuba, ai abu ne da an ma riga an saba, ai ya kamata kowane musulmi ma ya kiyaye. Ko kuwa ya za a ce shekara da shekaru ana abu, amma har yanzu mutane ba su kiyaye lokacin kiran sallah ba.
A ce wai in lokaci yayi sai an sake kira. Ka ya ma kamata a haƙura, duk wanda ya damu da sallar ya sa alam, in lokaci ya tafi masallaci. A'a, ba a yin haka. Dole a ci gaba da yin shi a matsayin me? A matsayin ibada ga Allah in lokaci ya ainihin wato yi. Sana abu na shida a cikin wannan ayar shine tsayar da sallah. Malamai suka ce dalilun ala kamalil aqli, dalili ne akan cikar hankalin dan adam. Wa awwala wa sannan wa anna man lam yahtam biha, duk mutumin da bai kulawa da sallah, fa inna zalika dalilun ala naqsi aqlihi. Wallahi alama ne cewa hankalinka yana da matsala in dai baka kula da sallah. Tunda kaga Allah ya ce zalika bi annahum qaumun la yaqiluna ku, saboda idan sun ji ana kiran sallah su yi izgidi, to alama ne in dai kana cikin waɗanda suke ƙoƙarin tsayar da sallah akan lokacinta, kana cikin masu hankali. In baka ciki, to kana cikin waɗanda hankalinsu ya riga ya samu matsala. Sai ya zama to fatakunu iqamatu salati min tamamil aqli. Tsayi da sallah yana daga cikin cikar hankalin mutum. Wattahawunu biha, wulaƙanta sallah kuma yana daga cikin abin da ke kawo tawayar hankalin mutum, tunda Allah ya ce zalika bi annahum qawmun la yaqilun. To in baka so daga cikin mutanen da hankalinsu ya samu matsala, to kayi ƙoƙari ka tsare. Duk lokacin da ka ji an kira sallah, ko me kake, duk wanda ya saka aiki a duniya bai kai muhimmancin aikin da Allah ya saka ba. To wani lokaci yayi, ajiye mai nashi, zo kai nawa na Allah. Za ka ga kuma na Allah da za a zo a yi sallah, minti nawa ake yi daga alaula da kiran sallah da ta da iqama da gama sallah da azkar din, minti nawa ake a gama sallah? Kwata kwata ya daɗe shine ɗauki minti 20 ko yana wuce haka. Sannan kuma abu na ƙarshe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa daga kiran sallah zuwa iqama, duk addu'ar da kai a lokacin, Allah subhanahu wata'ala zai karɓa. Saboda haka in ka bi mai kiran sallah har aka gama, aka karanta azkar ɗin da ake, in za ka iya tsayawa kai ta addu'a tun daga sanda aka gama kiran sallah har sai lokacin da ka ji an tara iqama ka yanke. Annabin mu Annabi Muhammad ya ba da tabbas cewa addu'ar da aka yi tsakanin kiran sallah zuwa iqama, Allah baya mai da wannan addu'a sai ya karɓa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ana nuna min lokaci yayi. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.